Ƙungiyar tsaro ta Najeriya Peace and Unity and Progress ta buƙaci al'umma da su ci gaba da bayar da gudunmawarsu domin tallafawa ɓangaren tsaro a ƙasar. Babban kwamandan ƙungiyar Ibrahim Adam Isa ne ya bayyana haka a wajen taron da suka yi don bayyana irin nasarorin da suka samar a ɓangaren tsaro da kuma karrama wasu masu yi wa addini hidima. Ya ce ƙungiyar ta fara shirin horar da matasa sana'o'in dogaro da kai domin kawar da tunaninsu daga miyagun ɗabi'u. Sannan ya koka akan yadda ƙungiyar ke fuskantar ƙalubale na rashin matsuguni na dindindin duk da cewa suna da rassa a ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano.
Dalilan da yasa kamar da nake kara jaddadawa, kaga duk in ƙungiyar nan ka kalle su, ai duk matasa ne. Kuma matasan nan dai da suke shaye-shaye ko suke yin wasu abubuwa marasa kyau, 'yan uwanmu ne, ƙannenmu ne, yayyenmu ne, abokanmu ne, 'ya'yanmu ne wasu. So da haka bijire ko a janye jiki daga tare da su, ko a kama su a kai su bursin, ko a kai su ina ne a sake fito da su ci gaba da haka, sai muka ga duk ba shine mafita ba. So da haka wayannan matasa mu jawo su, mu zo mu koya musu sana'o'i masu kyau, wanda mu ba su abinci mai kyau, mu ba likitoci su kula da su, a kirawo malamai su yi musu nasihohi, su gaya musu Allah da manzon Allah. A ciki ne muka samu nasarorin yin wayannan abubuwa da muka yi.
Malama Fatima Nabilisi Bako na daga cikin mutanen da aka karrama, ta bayyana jin daɗinta da kuma gudunmawar da za ta ci gaba da bayarwa.
Ƙungiya ce wacce take ɗauke da tarbiyya, kuma dama so da yawa akan samu tarbiyya ba wacce ba ta daga gida, to an samu na gurin sun sa Allah a ransu.
Shi ma sarkin ƙofar Waika Alhaji Tijjani Rabi'u ya ce wajibi ne kasancewarsu cikin ƙungiyar domin duk abin da ya shafi tsaro abu ne da ya shafe su.
Wannan ƙungiya da ka gani abubuwa ne wanda yake ya shafi al'umma. Duk abin da ya shafi al'umma to wajibi ne a gama a ciki.
Babban darakta kuma mataimaki na musamman ga babban kwamandan Alhaji Ibrahim Babali ya yi bayanin yadda suke kula da waɗanda za su yi aiki da su.
Ba wani ɗan shaye-shaye ko mai askin banza ko wani mutumin banza ba. To kaga dole muna cikin farin ciki, ku gayyaci mutane su zo wajen taron ku kuma su yaba muku. Kaga inda wani kurakurai ya kamata su sanar da mu, suka ce wannan ƙungiya ta ku Allah ya riko da hannunta, Allah ka taimake mu.
Alhaji Habibu Ibrahim Fage, shugaban hukumar fansho na jihar Kano, ya baiwa shugabancin ƙungiyar shawarwari yadda za su dinga samun tallafi a hukumance.
Wannan shine tushe wanda zai kasance kaga cewar an samo wato tarbiyyar matasan nan tun daga tushe. Idan ma babu wannan tsari ko kuma babu wannan shiri a gwamnatin jiha, na tabbata Director Youth Development wanda yake cewa yana wannan waje zai karɓi irin waɗannan shawarwari.
Shi ma daraktan matasa Alhaji Nura Rabi'u ya ce za su ci gaba da baiwa ƙungiyar goyon baya da kuma tallafi domin samun nasararta.
Kuma za mu ci gaba da irin abubuwan da muka yi a baya, to za mu ninka shi ninkin ba ninkin domin jama'a suna ganin abubuwan da muke yi da kuma mai girma sarki yana kallo, wato Allah.
Babban kwamandan ƙungiyar da mataimakin sa sun rantsar da shugaban mujallar Matashiya Abubakar Murtala Ibrahim a matsayin babban daraktan sadarwa na hukumar. A yayin taron an yi wa wasu daga cikin 'yan ƙungiyar ƙarin girma. Taron wanda aka yi a ranar Lahadi a ɗakin taro na Fage Welfare ya samu halartar shugabannin hukuma na ƙananan hukumomi da kuma membobin hukumar a mataki daban-daban.